Kamar yadda Imam Darul Qutni ya faɗa. Ina fata an gane. Duk da cewa wato Abdurrazzaq Al-Hasan ad-Dibbi Al-Kufi yayi bayani, yake cewa wannan hadisin mursal ne. Kaga wa mursalin minhu sahabiyyu saqat. Wannan kenan. To saboda haka maganan ma'anan hadisin babu laifi a kansa, sai dai kuma sanadin da'if ne, kamar yadda Imam al-Iraqi ya faɗa. An gane? Sai mu je hadisi na 17. حدثنا وكيع الربيع عن الحسن قال يسمي إذا تودع. حسن ya ce yusammi idza tawadda'a, mutum yayi bismillah idan zai yi alola ko. Fa in lam yaf'al, idan bai aikata ka ba, ajza'ahu, to alolansa ta isar masa. Wannan hadisin hadisi ne wanda yake mauqufi, hadisi ne wanda yake mauqufi. Wama adafatu min al-ashabi min qawlin aw fi'lin fa huwa mawqufun zukin. So magana ne nawa ne? Na tabi'i. Saboda haka hadisi ne wanda yake mauqufi. Dama duk abin da aka jingina na maganan tabi'i ko sahabi ya zama mauqufi. Wannan ya dace da maganganun jamhur, ai jamhurul ulama, cewa idan mutum bai yi ambaci sunan Allah ba, wannan ya isar masa. An gane wannan? Wannan kenan. Wannan a taƙaice shine maganganu da malamai suka yi dangane da maganan bismillah. Mun fahimci cewa idan da ka fara da bismillah, wannan shi yafi, mustahabi ne. In baka yi ba fa, alolan kanana. An gane wannan? Wannan kenan. Mun gama da wannan babin. Babun fi rajuli ma yaqulu idza faraga min wudu'ihi. Me mutum zai faɗa idan ya gama alola? Yayin da ka gama alola, me da ka faɗa? حدثنا وكيع بن جراح عن سفيان عن أبي هاشم الواسطي عن أبي مجلس عن قيس بن عباد عن أبي سعيد الخدري قال، ya ce man qala idza faraga min wudu'ihi, duk wanda ya ce lokacin da ya gama alolansa, subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, ilaik, ya ce khutimat bi khatamin, za ƙarshen maganarsa za a yi mata wata stamp, summa rufi'at tahta al'arshi, sai a ɗaga ta zuwa ina? Zuwa sama al'arshin Allah. Falam tuksar, ba za a taɓa fasa wannan taskan nashi ba na wannan abin da aka. Hadisi ne wanda yake mauqufi shi ma. Imam Nasa'i ya fitar da shi hanyar Ash-Shu'ba da yake fada haddasana Abu Hashim anil Mijlas. Wannan kenan. Hadisi ne wanda yake mauqufi, saboda haka hadisi ne wanda yake ingantacce, babu laifi a kansa. Wannan ya tabbata min falalan mene? Falalan idan ka gama alula kai wannan addu'a. An gane? Akwai riwaya ta daban wanda ta zo da wani bayanin wanda yake na daban. Allah ya samu dace. Hadisi na 20. حدثنا عبد الله بن نمير وعبد الله بن داود عن الأعمش عن إبراهيم بن مهاجر عن سالم بن أبي الجعد عن سالم بن أبي الجعد قال، ya ce kana aliyun, ya ce Ali ya kasance idza faraga min wudu'ihi, idan ya gama alwalansa, qala, yakan ce ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, rabbi ja'alni min at-tawwabin wa ja'alni min al-mutatahhirin. Kunji Abdurrazzaq a cikin al-Musannaf nashi ya ce wannan riwayan wannan hadisin daga Ali ibn Abi Talib, ya ce wannan riwaya riwaya ce wacce take hasan. An gane? Ya ce riwaya ce wacce take hasan, kamar yadda ya bayani. Kazalika sai dai Ibn Hajar ya yi ishara kamar yadda Imam Tabarani ya fitar a babu du'a.
Yace akwai al-Haris al-A'war ɗin nan, akwai Harisul A'war wanda yake tsakanin Ibn al-Muhajir. Ibn al-Muhajir ya ce huwa da'if, da'ifi ne. So saboda haka akwai makalat kenan a kansa. So to amma dai shi wanda ya zo a cikin al-Musannaf nawa na Abdurrazzaq as-San'ani ya gwada cewa riwaya ce wacce take hasan. To amma dai wanda ya zo a nan akwai mene, Ibn al-Muhajir ɗin nan, Ibn al-Muhajir malamai sun gwada cewa akwai makalata kan shi. An gane wannan kenan. Allah ya samu dace. Za mu tarar da wanda yake ingantacce. Hadisi na 21, haddathana Zaid ibn Hubab. Kaga a can mun karanta shi ko, Zaid ibn Hubab. قال حدثنا معاوية بن صالح الربيعة بن يزيد، daga Rabi'a bin Yazid, an Abi Idris al-Khawlani wa Abi Usman an Jubair bin Nufair bin Malik al-Hadrami an Uqba bin Amir al-Juhani anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce daga manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, ma min ahadin, annabi ya ce babu wani mutum ɗaya, ya tawadda'u, da zai yi alola, fa yuhsinu alwudu'a, ya kyautata alolansa, summa yusalli raka'ataini, sannan yayi sallah nafila raka'a biyu, muqbilun bi qalbihi, yana fuskanta da zuciyansa, wa wajhihi, da fuskansa, alaihima, akan su Allah yake fuskanta da shi, ba tunani. Fa idan ma'anantum fa aqimus salat, ba yana tunanin, ba yana sallah yana tunanin cefanen gidansa ba. Illa wajabat lahul janna, wace sai Allah ya wajabta masa shiga aljanna. An ji wannan? Qala, sai ya ce, fa qala Umar, Umar sai ya ce, ma qablaha aktsaru minha, ai abin da annabi ya faɗa kafin ya faɗi wannan maganan yafi yawa akan wancan, akan wanda kai ka faɗa. Ka annaka ci ita anifan, kaman kai ka zo ne kafin daga baya, ka zo ne daga baya bayan annabi ya faɗi wata magana. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Umar ya ce na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya cewa man tawadda, wanda ya alula, fa qala, ya ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, futihat lahu samaniyatu abwabil jannati yadkhuluha min ayyiha sha'a. Duk wanda ya faɗi wannan, Allah zai buɗe masa kofofin aljanna guda takwas, ya shiga ta duk yadda yake so. An gane wannan hadisin? Hadisi ne ingantacce, Imam Muslim ya fitar da shi a Kitabu Tahara, babu salawati al-khams wal jumu'ati ila al-jumu'a. Saboda haka Ibn Abi Shayba da ya ambata, kaga zai fitar mana da wato ainihin waja'alni min at-tawwabin waja'alni min al-mutatahhirin ko a nan wannan kenan. حدثنا زيد بن حباب ko زيد بن حباب قال حدثني عمرو بن عبد الملك بن وهب النخعي عن زيد العمي عن انس بن مالك عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، daga Zaid bin Malik, daga Zaid al-Ammi ya ce daga Anas bin Malik ya ce wai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko man tawadda'a, duk wanda ya alula, fa qala, sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, salasa marrat, so uku, futihat lahu samaniyatu abwabin aljanna, za a buɗe masa kofofin aljanna guda nawa? Guda takwas. Yadkhulu min ayyiha sha, ya shiga ta inda yake so. Isnadin wannan hadisin akwai Zaidin al-Ammi, da ifi ne, ina fata an gane. Shi yasa nace muku wai an ce annabi ya ce, an gane? Amma akwai hanyar da aka samu ba ta hanyarsa ba, da wajen Imamu Muslim, wanda wato ainihin Imamu Al-Albani ya yi bayani a cikin Sahihul Jami, ya ce wannan hadisi na ya yi bayani a cikin Sahihul Jami da ya tabbatar da cewa lalle hadisi ne wanda yake ingantacce. Amma wannan hanyar da Ibn Abi Shayba ya kawo daga Zaid al-Ammi, wannan hanyar bata inganta ba. An gane? Bai inganta ba wannan. Wannan kenan. Allah ya datar da mu. Hadisi na 23. حدثنا عباد بن عوام عن عوف عن أبي منهل أن أبا العالية رأى رجلا يتودأ. أبا عالية يا قول متم ينا ألولا، فلما فرغ قال، lokacin da ya gama alolansa sai ya ce masa, sai ya ce kai.
Allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin. Fa qala, ya ce inna at-tuhura bil ma'i hasanun. Da ya faɗi wannan sai ya ce masa lalle alola da ruwa yana da kyau, walakinnahum almutatahhiruna min az-zunub. Ce sai dai shi wannan addu'a da daka yi a bayan wannan alola, to yana tsarkake ka ga dukkanin wani zunubi, kuma sannan yana tsarkake alolan, yana tsarkake mutum daga zunubi, kuma addu'an da daka yi zama cikon mene? Tsarkakanka daga zunubin da kai. Gashi dai hadisin la basa bihi a ma'anansa ko, sai dai kash hadisi ne wanda yake da'ifi. An gane? Hadisi ne wanda yake da'ifi saboda wannan al'awwam ɗin nan akwai hanyoyin da aka biyo wajen karɓan su. Akwai wato ainihin Abi Aqil da Zahara bini Ma'in an ibn ammihi, da ya kawo an ibn ammihi ta wannan hanya. To wannan ibn ammihi din ba a san shi ba, majhuli ne. Ina fata an gane. Eh, majhuli ne. Saboda haka wannan hadisin hadisi ne wanda yake da'ifi, ba ya aiki da shi ba. An gane wannan? Wannan kenan. Hadisi na 24. حدثنا المقري عن سعيد بن أبي أيوب قال حدثني زهرة بن معبد أبو عقيل أن ابن عم له أخبره أنه سمع عقبة بن عامر يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, man tawadda'a, duk wanda ya alola, fa atamma wudu'ahu, sai ya cika alolansa, summa rafa'a ra'sahu ila samai, sannan ya daga kansa zuwa sama, fa qala, ya ce ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, utiyat lahu abwabus janna yadkhulu min ayyiha sha'a. Wannan hadisin ma da'ifi ne. Za a buɗe masa wai ya daga kansa zuwa sama. Kaga da wannan ne mutane suka dago daga hannu ko bayi da asali. Yayin da ka zo za ka yi alola, ba sai ka daga kan ka gama ba ka daga kanka ka daga hannu haka ba, ka yi addu'an ka kawai ka tashi. Hadisin hadisi ne wanda yake da'ifi. An gane? Yawa, saboda Ibnu ammi ɗin nan majhuli ne, ba a san shi ba. Wannan kenan. حدثنا عبدة بن سليمان عن جويبر. Mun karanta hadisin Juwaybir a baya, muka ce shi menene? In za ku iya tunawa. Ehem, bayan tabi'i ne, menene kuma shi? Munkar ne, matrukul hadis ne, munkar ne. Juwaybir an Dhahhak, daga Dhahhak. Dhahhak din matrukul hadis ne saboda lam yasma' min Hudhaifa, bai ji daga Huzaifa ba. Saboda haka hadisin da makaranta da'ifi ne. An gane? Wannan kenan. Yace kana Huzaifatu idza tatahhara. Huzaifa ya kasance idan ya tashi yin tsarki, in ya tashi yayi alola, a ƙarshen alolansa kale yakan ce ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin. An gane? To sai dai kuma kash hadisin bai inganta ba, da'ifi ne. Saboda haka wannan riwaya bata inganta ba. Kun ga ta zo da waj'alni minal mutatahhirin, amma bata inganta ba. Wannan kenan. An ji wannan? Sai babi na gaba, babu man qala la tuqbalu salatun illa bi tahurin. Babi da zai magana kan ba a karɓan sallah sai da mene? Sai da tsarki. حدثنا حسين بن علي عن زائدة وحدثنا وكيع عن إسرائيل كلاهما عن سماك بن حرب عن مصعب بن سعد عن ابن عمر قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، يتي من صلى الله عليه وسلم يتي لا تقبل صلاة إلا بطهور. Nabi ya ce ba a karɓan sallah sai da mene? Sai da tsarki. Wala sadaqatun min gululin, duk sadakan da aka yi ta da mene? Da kuɗin gululi. Gululi shine an je mene? Ta yaƙi, kafin a raba ganima sai mutum ya saci wani abu. To da kuma kuɗin bital mali na gwamnati, ka je ka sato kuɗin gwamnati, maimakon ka mayar taskan gwamnati sai ka zo ka kake sadaka da shi, Allah baya karɓa. Allah baya karɓa. Na'am, ka mayar taskan gwamnati, ka mayar mata da hakkinta. An ji wannan? A kar ka zo ka ce ka saci kuɗin gwamnati da ka zo kana ginin masallatayya. Allah ba ruwansa da wannan. Saboda haka kana aikin banza, Allah ba zai karɓa ba. Ba lada, ba lada.
Hukuncin masu karɓa lamarin su na wajen Allah, za su sadu da Allah. Wannan kenan. An ji wannan? Wannan hadisin akhrajahu Ibnu Majah, hadisi ne wanda yake ingantacce, kuma yana na a cikin Musnad Imam Ahmad, shi ma ya zo, hadisi ne wanda yake ingantacce. Saboda haka babu wani mas'ala a kansa. Malai ce haddathana Yunus ibn Muhammad, Al-Lays ibn Sa'd, an Yazid ibn Abi Habib, an Ibn Sinan, an Anas an an-Nabi sallallahu alaihi wa sallam. Kale ya ce la tuqbalu sadaqatun min gululin, ba a karɓan sadaka wanda akwai gululi a cikin sa. Wala salatun bi ghairi tuhurin, ba a karɓan sallah ba tare da alola ba. Wannan hadisin akwai makalat akan shi, Abi Sinan ɗin nan yana da problem. An gane? Saboda haka hadisin akwai makalat akan shi, wannan ruwayan hanyar da ya zo yana da matsala, amma kuma kaga ma'anan da yake sama ai mai kyau ne. An gane? Wannan kenan. Na'am. Na 28 ko? حدثنا عفان قال حدثنا وهيب قال حدثنا عبد الرحمن بن حرملة أنه سمع أبا ثفال يحدث قال يا أبا ثفال ينا مغانا قال يتي سمعت رباح بن عبد الرحمن بن أبي سفيان بن حويطب. Wannan hadisi ma mun karanta shi, Harmalan nan mun ce yana da matsala. Munkar ne. Ko? Eh, majhuli ne muka ce ko? Yawa, ka gani Harmala ɗin nan majhul ne. To saboda haka ba a san shi ba, saboda haka ba a karɓan hadisin sa. Yace sami'tu Rabah bin Abdurrahman bin Abi Sufyan bin Huwayd yaqul haddathatni jaddati, ka gani ko jaddatin nan ta zo. Anna sami'at abaha yaqul, ita wace ce ita? Yaqulu sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ce la salata liman la wudu'a lahu. Babu sallah ga wanda bai da alula. To akwai nakara, shi kuma Harmala ɗin matrukul hadisi ne, yana barin hadisin sa saboda jahalansa. An gane? Saboda haka wannan hadisin bai inganta ba. حدثنا شبابة بن سوار وعبيد بن سعيد عن شعبة عن قتادة عن أبي مليح عن أبيه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من ذلك سلم يأتي إن الله لا يقبل صلاة بغير طهور. النبي صلى الله عليه وسلم بايا كربان صلى ba tare da mutum yayi tsarki ba, wala sadaqatan min gululin. Annabi baya karɓan sadaka wacce take ɗauke da gululi a cikinta. An gane? Wannan hadisin la basa bihi. Wannan hadisin hadisi ne wanda yake ingantacce, Imam Abu Dawud ya rawaito shi. An gane? Hadisi na 29 ko? Imam Abu Dawud ya rawaito shi a cikin Sunan Afardu, babu fardul wudu'i. Imam An-Nasa'i ya fitar da shi a cikin Kitabu Tahara a babu fardul wudu'i aidan. Bayan haka kuma Ibn Majah ya kawo shi a cikin Kitabu Tahara a babin la yaqbalu Allahu salatan bighairi tahurin. Saboda haka hadisi ne ingantacce daga hanyar Shu'ba an Qatada. Ina fata an gane. Saboda haka isnadu sahih, isnadin sa sahihi ne, babu laifi a kansa. An gane wannan? Wannan kenan. Na 30 ko? Haddathana Abu al-Ahwas an Adam bin Ali qala ya ce sami'tu Ibn Umar yaqul, na ji Ibn Umar yana cewa inna unasan, ya ce lalle wasu mutane yud'auna al-manqusun, a ran tashin alkiyama za kira su da suna al-manqusuna, ragaggu, yawmal qiyamati, ranan alkiyama. Fa qala rajulun, sai wani mutum ya ce man hum ya Aba Abdurrahman, suwa ya Aba Abdurrahman? Kada sai ce kana ahaduhum yunqisu tuhurahu, ɗaya daga cikin su ya kasance yana rage tsarkin sa, waltifatihi fi salati, da juyawa da yake a cikin sallah. To duk mai juyawa a cikin sallah sunansa mene? Al-manqus yawmal qiyama. An gane wannan? To wannan hadisin hadisi ne wanda yake mauqufi, saboda haka Abdurrazzaq As-San'ani ya rawaito a cikin Musannaf, ya gwada cewa babu laifi akan abin nan ɗinsa. Abu Nu'aymin ya rawaito shi, ya kawo shi a cikin wato ainihin Hilyatul Awliya daga tariq na Al-Ja'd da ya ce Zuhair daga Adam bin Ali ya ji daga gare shi. So babu laifi akan wannan. Lallai wannan hadisin hadisi ne wanda yake mauqufi, babu laifi a kansa. An gane wannan? Saboda haka lalle mutum idan na bukatan ya sha a filin tashin alkiyama, to banda juyawa a cikin sallah, banda kuma mene, ba ka gama fitsari ba ka tashi ka ce zaka je ka domin biyan wata buƙata ta daban. Allah ya sa mu dace. Hadisi na 31. حدثنا وكيع قال حدثنا الأعمش عن أبي إسحاق عن أبي عبيدة قال Qala Abdullah: la tuqbalu salatun illa bi tahurin. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba a karɓan sallah sai da mene? Sai da mene? Sai da mene? Sai da tsarki da alula. To kaga kenan wannan hadisin Ubaida ibn Abdullah ibn Mas'ud shi sika ne, sai dai lam yasma min abihi, bai ji daga babansa ba. So ya zama ka ruwayan marfu'a ce amma sahiha. Ha, wa ma udifa lin nabil marfu'u. An gane?